Ka san kowace shekara ana gudanar da wannan taro da bukukuwa iri-iri domin taimaka ma 'yan mazan jiya da kuma tunawa da irin gudunmawar da kuka bayar wajen tabbatar da haɗin kan ƙasar nan, wajen tabbatar da kasancewanta dunkulalliya, wajen tabbatar da cewa ƙasa ce mai 'yancin kanta, mai cin gashin kanta. Har ma kirari ake muku wai kuke cin tuwon ƙaya miyar allura saboda irin gudunmawar da kuka bayar a ƙasar nan. Shin ta yaya za a kake ganin yadda wannan bukukuwa da ake shirya su a kowane shekara, a matsayinka wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, kuma ya ga yau, kuma ma gobe da ikon Allah da kai za a dama? Ta yaya kake ganin wannan biki da ake yana da tasiri, ko wannan tunawan da ake shirya bukukuwa da taruka da addu'o'i, kana ganin yana da tasiri wajen tabbatar da ganin an ƙara muku ƙwarin gwiwa a matsayin ku na tsofaffin sojoji da kuka sadaukar da ranku wajen gina ƙasar haihuwarku?
Eh, to wannan ai da lokacin da mu muke da muna nan a young officer, tun ranar da ake yi sai an yi rehearsal kamar wata 2 ma kamin ya zo. Amma yanzu kamar wannan wanda aka yi na wannan shekaran, ban ga wani parade ba, ban ga wani guard of honor ba, ban ga wani yadda ake shuka wani fulawa din yadda aka dasa shi ba, saboda in aka yi wannan, kai wanda kake a soja din ma zai ji daɗi ya ce ko wani abu ya faru shi ma za a tuna da shi. Amma na banan nan kan ba mu san ya aka yi ba, ko ya a France aka yi ne ko a Dubai ne, ba mu sani ba ne.
A'a. A'a, Najeriya ne ake yi, kuma dama a Najeriya kuke shiryawa, ake shiryawa da ku. Kuma gashi kana wannan magana, anya.
Amma ya kamata a je a yi parade, mu an su zo su gani cewar wanda suke a raye din sun yi parade kuma sun tuna da mazan jiya din. Amma bai wani parade ba, sai na moral ina gaba ɗaya ya yi low.
Au, maimakon a ƙara maka karsashi da ƙwarin gwiwa, sai aka kashe maka ƙwarin gwiwa kenan.
Kwata kwata, kamar wanda sauro ya cije ni, kamar bikon shawara ya kama ni nake.
To da yake yanzu ana tunawa ne da irin gwagwarmayar da kuka sha, ko za ka yi maina irin abin da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, ka tuna da wasu abubuwa na gwagwarmaya da aka yi wanda yake shine ma dalilin da yasa wannan gudunmuwa da kuke bayarwa ko kuka bayar shi yasa ake tunawa. Ta yaya kake gani ya kamata a tuna da gudunmuwar da kuka bayar? Wace hanya za a bi a tuna da wannan gudunmuwa?
Na farko dai wannan label din wannan kenan wanda kowa yake sawa, in ka za ka contribution ka ba da kuɗi saboda wancan wanda Allah musu rasuwa da ƴaƴansu da matansu a kai su makaranta. Amma gwamnati dole sai ta tsaya ta tsayin daka, don ba zan je ba in sayar da raina ba in mutu kuma gobe da safe yara na ba su da ko block wanda za su shiga. Ya kamata in za a yi wannan, matan wanda aka kashe musu mazajensu da ƴaƴansu su zo parade da haka ake a parade ground, za su zo a gaisa da su, shugaban ƙasa ya gansu, a yi musu alƙawari a wajen, in kuɗi za a ba su, in akwai yaran da za a kai makaranta daga nan a kai musu. Amma duk wannan abun ba a yi shi ba.